Bayan wannan, su doka ta ba su power expressly cewa za su iya mediation, amma dai mu ɗauka cewa binciken nan aka yi.
Yawa, mediation, Bulama. Mediation za su yi ko kuma zartar da hukunci, akwai bambanci.
As a person.
Akwai bambanci tsakanin mediation fa da yanke hukunci. Mediation ba yanke hukunci bane gaskiya.
Nasiru, da Allah, cewa ne bayan yanke hukunci an ba su power mediation. Na san bambancin mediation da yanke hukunci. Na ce an ba su daman yanke hukunci, an ba su daman mediation, an ba su daman su yi bincike su tura Attorney General.
Shi Muhuyi ba mu da tabbas din ba zai wa Ganduje adalci ba, tunda ba mu ga ya mai rashin adalcin ba tukunna. Kuma ina ga ka'ida shi mu mai zaton alkhairi, mu ɗauka cewa zai yi adalci.
Tunaninka, dan yin haƙuri barista, da a ce lokacin Ganduje da Muhuyi suke ɗasawa da Ganduje, ya kira Kwankwaso ya ce zai bincika, kana ga matsayinka zai zama ɗaya?
Yadda lokacin da yanzu?
Eh, lokacin ni ina tuna lokacin da Muhuyi ya tashi ya ce zai binciki sarkin Kano, Sarki Sanusi. Muka tashi muka yi cacewa ba zai masa adalci ba saboda tsakaninsu babu shiri da gwamna.
An kama shi, kai kuma daga police station ɗinka za ka yi investigation. Shikenan kawai saboda daman ba kwa ga maciji da wannan ɓarawon, shikenan kawai sai ka ce a ba za ka mai adalci ba.
Ni ina gama abin kalla ma ba wannan.
Edita, ban so in ba da misalin nan ba. Me yasa a lokacin case ɗinka muka ki yadda 'yan sanda su bincika, 'yan sandan Abuja?
Suka ki.
Muka ki bari su bincika saboda Ganduje ya je ya ga AG, muna ganin ba za su ma adalci ba, shi yasa muka ce muka ki yadda su bincika, su 'yan sandan Abuja.
Eh, malam, kai kanka ka faɗi cewa ka gamsu cewa bidiyon dala gaskiya.
Na gamsu, haka ne, sai dai ina so a bi ka'ida wajen tabbatar da laifi.
Ina zuwa, ya gamsu bidiyon nan gaskiya ce, wadda kuma mu da muke nan ma wanda ba mu san abin da mu yi ya sani.
Mun gamsu.
Mu ma bidiyon nan gaskiya ne. Mun gamsu bidiyon nan ba na ƙarya ba ne.
Nasiru, Nasiru, Na ɗauka Magu ya zo nan London, na masa tambaya akan bidiyon dala, ya ce sun zo su yi forensic ne.
Ina jin ka.
Ka daina
To forensic wannan da ya gaya maka kuma har ya tafi an ƙara yin wani abu.
Sannan sai na ce maka EFCC Kana ji, Nasiru, EFCC sun gayyaci accountant general ɗin Ganduje, sun gayyaci shugaban SUBEB.
Abin da ya gaya maka ba.
Da aka gayyace su ne shi Ganduje ya tafi kotu cewa a dakatar da EFCC daga binciken.
Me zai hana a gayyato Muhuyi makon gobe ya shigo?
Nasiru, za mu gayyato Ganduje shi kuma?
A shi ma mu nemi wani daga ɓangaren sa. Mu nemi wani daga ɓangaren sa mana.
Sai ɓangare biyu za mu gayyato.
Eh. Amma kuma in ɗaya bai zo ba, dan ɗaya bai zo ba, ɗaya ba zai hana ɗaya shigowa ba.
Ɓangare biyu za mu gayyato. Kuma ni ina ganin in dai za mu gayyata a fashin baki ne, to sai dai mu yi fashin baki na musamman wanda iya issue n nan za mu tattauna.
To ala ayyi halin da ni abin da muke nema shine
Yanzu kaga malam, yanzu kaga EFCC ba su komai akan wannan case ɗin ba. Misali, ba san kuma me za su yi akai ba.
Haka ne. Lokacin da Muhuyi yake ƙarƙashin Ganduje, Ganduje da sarkin Kano na lokacin Muhammadu Sanusi na biyu suke rigima. Da ya tashi bincike, mun tashi mun ce ba zai iya adalci ba saboda suna rigima da gwamna. Shi kuma a ƙarƙashin ofishin gwamna, gwamna ne ya naɗa shi. Yanzu da Muhuyi ya zauna koma ƙarƙashin wani gwamnan, kuma mun san akwai ƙiyayya tsakanin shi da Ganduje dalilin abin da ya faru ƙarshen abin da suka yi wa Muhuyi. Ni ina ganin ba zai iya zama partial ba, zai zama abin nan ba. Kuma ni a fahimta ta, adalcin da ya kamata mu yi wa Ganduje, in ma mu mun gamsu cewa ya yi laifi, a kai shi wurin da kowa zai gamsu cewa an masa adalci.
Kamar ana kudindina abin ne da kamar da wata ana bashi wata irin siga da ba sigarsa bace.
Ka gamsu a zuciyarka, ka gamsu a zuciyarka cewa
Ai kai ba za ka bari a saurara ba, kai sai dai a saurare ka. Ka bari ai magana nake, in na dire sai ka baje ni. Ka gane? Amma bai ka ban gama ba kuma sai ka hana ni magana.
To,
Ka gane? Yawwa, abin da nake nufi shine.
To ka gani kuma fahimta ta, Nasiru, shine na farko cewa adalci ba iya kotu ake buƙata ba, ana buƙatar adalci da daidaito tun daga gurin bincike. Kuma ni a fahimta ta, Muhuyi ba zai samu wannan a gurin Ganduje, ba zai samu wannan a ƙarƙashin Muhuyi ba saboda rigima da ƙiyayya da ta shiga tsakaninsu a ƙarshen mulkin shi. Kuma na gamsu har ga Allah cewa da ba Ganduje ba ne lokacin da aka yi wa Sarki Sanusi irin wannan, na fito na ce ba za a masa adalci ba. Da lokacin da Muhuyi suke ɗasawa da Ganduje ya ce zai binciki Kwankwaso, da na ce bai kamata ya bincika ba, a ba wani ya bincika. Kuma yanzu dan Ganduje ne ba zan canza magana ta ba. Abu na farko kenan.
To yanzu waye ce ka canza maganar ka? A waye ce ka canza maganar ka?
Nasiru, Nasiru, na ɗauka kayi maganganunka.
A'a, ai kuma wani zargin ka jeho wanda bai kamata ka jeho ba. Waye ce ka canza maganar ka?
Ni ina maganar matsayina ne.
Kana faɗar ra'ayinka ne, kowa yana faɗar nasa.
Nasiru, Nasiru, da kace an dukunkuno, kamar an dukunkuno wani abu ne ana nuna shi ba yadda ya dace ba, da wa kake?
Ra'ayina na faɗa.
To ni kuma da na faɗi nawa sai ya zama laifi, Nasiru?
Ai ba.
To yanzu me conflict tsakanin EFCC da
3 years da 7 years da conflict.
A'a, a investigation ake magana ai, ba a zo maganan.
A investigation, EFCC tana investigating, hukumar Kano tana so ta fara investigation, akwai conflict.
To malam. Na fahimci malam ya fi ni gaskiya akan covering the field. Na ƙara dubawa yanzu, musamman although abin da na faɗa din ma daidai ne. Only that abin da malam ya faɗa is a more extensive definition, wanda shine idan akwai conflict wannan zai amfani da shi. A'a, akan wannan ai matsala, wato ba so nake mu fitar daga matsala ba idan muna magana akan
Matsalar nake magana, wai dan ni da kai mun gamsu cewa bidiyon daidai ne, kowa ma ya bincika. Saboda ni da kai private mutane ne. Kuma ka gane zargin nan, akwai abin da baya cikin bidiyon, cewa ake dala miliyan 5 ya karɓa. A bidiyon nan ba ga dala miliyan 5 ba. Akwai wato guraren da ofisoshin da shi aka ba wa ya gina. In har akwai ayyuka da ya capital ayyuka, ni ina ga in baka sa Muhuyi a matsayin ɗaya daga cikin wanda za a bincika a lokacin Ganduje ba, kila shi ba shi da laifi, ba za a bincike shi ba, to shi ya kamata ya zama shaida. Ni matsayina kenan, kuma fahimta ta kenan tsakanina da Allah, na fi kusanci da Muhuyi fiye da Ganduje. Ban taɓa ganin Ganduje a rayuwata ba sai so ɗaya. Muhuyi ko ina da alaƙa da shi ta mutum da mutum.